A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau ne aka yi wani taron harkokin tsaro na kwanaki 2 a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, don tattaunawa akan buƙatar fidda matakan bai ɗaya na yaƙi da matsalolin da suka addabi ƙasashen Afirka.
Bangaren Najeriya ta yi ƙoƙari da ta tara mu yau. A zo ana maganan akan muhimmancin da abin da ya dami mata da talakawa da waɗanda dai su aka kai musu hari shine matan mu kuma da jama'an mu. Wannan taron abin da ake gani shine ba Najeriya kawai ba, mutanen Afirka sun taru don su zo su samu hanyar da za a zo ya zama na wannan abu ya zama tarihi.
Mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Muhammad kenan, ɗaya daga cikin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da suka halarci taron. Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji ci gaban tattaunawar zauren wasu gwamnonin arewacin Najeriya akan batun ƙalubalen tsaro a yankunan su a lokacin da suka kawo mana ziyara nan sashen Hausa na Muryar Amurka a jiya Lahadi. Sannan muna nan tafa da shirin 'yan ƙasa da hukuma, inda za ku ji ƙorafe-ƙorafen wasu 'yan kasuwar Bauchi Central Market a jihar Bauchi akan shirin faɗaɗa kasuwar da gwamnatin jihar ke yi. Har ila yau za mu kawo muku labaran wasanni daga nan birnin Washington DC, amma yanzu dai sai a gyara zama a ji halin da duniyar ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Hotunan tauraron dan Adam da aka ɗauka a yau Litinin suna nuni da wani harin ramuwar gayya da Isra'ila ta kai a birnin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar Iran, wanda ya afka akan wata na'urar kula da tsaro na sararin samaniya wanda Rasha ta kera, wanda jami'an Tehran din suka yi ta karyatawa cewa babu wata barna da harin ya yi. Harin da Isra'ila ta kai akan na'urar ta S-300 ana ganin bai yi wato barnan da bata yi girma ba akan wadda barnar da aka samu a lokacin da Iran ta kai hari akan Isra'ila a ranar 13 ga watan Afrilu. Tana yiwuwa hakan ne kuma ya sa jami'an na Iran har zuwa jagoran addini Ayatollah Sayyidi Ali Khamenei suke ta ƙoƙarin yin watsi da takamamme ko kuma hakikanin abin da harin ya haddasa a ƙasar ta Iran. Manazarta dai suna ganin ƙasashen Iran da Isra'ila masu gaba da juna da suka shafe shekara da shekaru suna yaƙi a kaikaice, a halin yanzu suna ƙoƙarin sassauta tankiya tsakanin su biyo bayan hare-haren da suka kai wa juna, yayin da yaƙin Isra'ila da Hamas ke ci gaba da ta'azzara a Zirin Gaza da kuma ƙara ruruwan yaƙin. Sai dai harin da aka kai a kan na'urar tsaron sararin samaniyar, wato wanda ya zama ta zamani da ainihin ƙasar Iran ɗin ke mallaka, da kuma amfani da kera ko kuma da amfani da wayannan makamin wurin kai hari akan abubuwan da Iran ɗin ke amfani da su wurin kare nukiliyarta, wannan harin dai na miƙa wani sako ne a cewar manazarta. A yau Litinin wani mai shigar da kara a birnin New York kuma lauyan da ke kare tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya gaggauta musanta akan ko tsohon shugaban na Amurka ya yi yunkurin yin katsalanda akan sakamakon da zai bashi nasarar komawa fadar White House a shekarar 2016 ta hanyar biyan makudan kuɗi ga wasu mata biyu da suka yi zargin ya yi lalata da su don su kama bakin su. Wannan wata cuwacuwan zaɓe ne kawai, mai shigar da ƙara Matthew Colangelo ya faɗa kai tsaye ga masu taimakawa kotu yanke hukunci a jawabinsa na farko a shari'ar da ba taɓa yi ma wani tsohon shugaban Amurka ba. Ya ce wannan wani batu ne na aikata laifi da aka yi kuma da haɗin baki da kuma rufa-rufa. Amma lauyan Trump Todd Blanche ya faɗa wa masu shari'a cewa shugaba Trump bai san komai ba akan wannan magana. Shugaba Trump bai aikata laifi ba, rashin sani ne ma da baibaye shi akan batu da ake faɗi. Blanche ya yi fatali da bayanan mai shigar da ƙaran, ya ce babu ƙanshin gaskiya a wannan magana kuma ƙarya ne wanda ake ƙoƙarin ɗora ma ainihin shugaba Trump. Ya ce ina ankararwa akan masu ƙoƙarin ɓata al'amuran shugaba Trump. Ya ce babu wani laifi mutum ya nemi ya yi tasiri akan zaɓe, ana kiran wannan abu demokaradiyya, kuma babu laifi idan wani ya aikata hakan. Blanche yana faɗa wa masu yanke hukunci akan shari'ar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Ma'aikatar sojan Isra'ila ta sanar a yau Litinin cewa daraktan sashen leƙen asiri ya yi murabus a matsayin martani ga hari da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba kenan na shekarar da ta gabata. Manjo Janar Aaron Haliva ya fito karara ya ɗauki alhakin gazawarsa wurin ba da bayanan sirri da ya sanadiyyar wannan hari a kan Isra'ila, yana mai cewa mayaƙan na Hamas sun kashe mutane 1,200, kana suka yi garkuwa da wasu 250. Ma'aikatar sojin ta saki wasiƙar murabus ɗin ne a yau Litinin wanda Haliva ya rubuta, kane ya ce zai ajiye aikinsa da zaran an fito da wanda zai gaje shi. "Sashen leƙen asiri a jagoranci na ba mu yi aikinmu da aka ba mu yadda ya kamata ba. Na amince da aikata kuskure wanda na yi nadama haka da daɗewa a kowace rana da madare. Zan kasance mai tare da wannan baƙin ciki har ƙarshen rayuwata," Halifa yana faɗa a cikin wannan wasiƙa. Halifa ya shi ne dai babban jami'i na Isra'ila na farko da ya yi murabus sakamakon wannan harin. A yau
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da ake ci gaba da lalubo hanyoyin kawo ƙarshen matsalolin da ke da alaƙa da ayyukan ta'addanci a Najeriya, ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro da Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Ghana, sun haɗa kai wajen neman a fitar da matakan bai ɗaya na yaƙi da matsalolin da suka addabi ƙasashen na Afirka. Wannan kiran dai na zuwa ne a yayin wani taro da manyan jami'an suka yi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Masu ruwa da tsakin da suka hada da shugabannin tsaro a Najeriya, mataimakiyar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauransu sun jaddada mahimmancin haɗin kai a yaƙi da ayyukan ta'addanci da nahiyar Afirka ke fama da su ne a yayin buɗe taron yini 2 da ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro da haɗin gwiwar ofishin yaƙi da ayyukan ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya a birnin tarayya Abuja. A yayin taron, Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya ce ɗaukar matakan bai ɗaya, yin sulhu da haɗin kan ƙasashen nahiyar Afirka na da mahimmancin gaske wajen kawo ƙarshen matsaloli masu alaƙa da ta'addanci a Najeriya da sauran sassan nahiyar Afirka.
Yau abin da aka yi shine gaba ɗaya Afirka su taru su tabbatar cewa kan mu haɗe, mun samu mun fita wuri ɗaya. In ba haka ba, Chad ya yi nashi, Niger ya yi nashi, Nigeria ya yi nashi, ba zai yi. Don saboda in mun zo mun haɗu mun tabbatar cewa mun zo da wani tsari guda ɗaya, za mu samu sauƙi. Musamman kaga abubuwan da yake tafiya, abin da yana faruwa a America, abin da yana faruwa a Latin America da kuma ƙasar Larabawa daban da abin da yana faruwa a. So wannan taron na yau na tabbatar cewa Afirka kaɗai ne a zuwa tabbatar cewa ya za mu yi mu fita wannan ta'addanci. Kuma wannan ba zai taɓa yiwu ba ba haɗin kai. So taron nan ne haɗin kai ne a tabbatar cewa mun samu sulhu a cikin mutanen Afirka. Duk abubuwan da aka yi a nan, mun tabbatar ofisin National Security Advisor zai tura mana. To Borno yanzu ma muna aiki a kan sulhu. Abubuwan da ake wannan zai kara ƙarfi ma sulhu, kuma za mu tabbatar zai rage abubuwa da yawa.
A cewar mataimakiyar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Muhammad, taron da ya haɗa shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka da dama baya ga wasu jigajigai a ƙasashen duniya zai taimaka matuƙa wajen samo bakin zaren matsalar ta'addanci, ganin yadda yanzu aka fara ba da mahimmanci ga waɗanda ayyukan 'yan ta'addan ya fi shafa, wato mata da ƙananan yara.
Bangaren Najeriya ta yi ƙoƙari da ta tara mu yau. A zo ana maganan akan muhimmancin da abin da ya dami mata da talakawa da waɗanda dai su aka kai musu hari, shine matanmu kuma da jama'anmu. Wannan taron abin da ake gani shine ba Najeriya kawai ba, mutanen Afirka sun taru, mutanen duniya sun taru don su zo su samu hanyar da za a zo ya zama na wannan abu ya zama tarihi, ba abin da muke zama a ciki yau ba. Yanzu ci gaba muke nema, ci gaban nan kuma ba za a yi ta ba idan ba a yi maganan wannan abu ba Najeriya kawai ba, da Ghana ne da kuka gani da Togo.
Ne da sauran waɗanda za su taimaka a karasa wannan magana. Yau ne aka fara maganan mata a gaban shugabanni. Da za ka zo a yi turanci, a yi turanci, ba a maganan mata ba. Za a yi maganan matasa, a yi maganan waɗanda suke kawo mana harin nan, amma ba za a ce to wannan harin mai take ma matanmu, mai take ta jama'an da sauransu. To yau dai an fara ji, kuma za ku ga daga sauran tarihin da za a yi, za a samu inda za a kawo taimakon da zai zo ya sa a fita wannan damuwan da ake ciki.
A nasa ɓangare, mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa.
Na ɗaya dai mun gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Taro ya yi kyau. Mutanen da suka haɗu nan, specially waɗanda suke a gaba a yaƙi da ta'addanci a duniya. An taru kusan mutane 400 da wani abu. A zo mu magantu, mu fahimci juna, mu san ina muke, mai kuma za a yi don samun ci gaba da samun nasara na kawo zaman lafiya da sauƙi a rayuwar mutane. Ba na Najeriya ba, duk wannan yanayi area namu na Afirka yanzu, musamman West Africa. Mu ne muka zama center yanzu na irin wannan masifa a duniya. Abubuwan da a can da nisa, amma ya dawo nan. Ya sa muka ɗauki wannan muka ce to duniya su zo, a zo a yi magana, a fahimci juna, a san me yake faruwa, kuma mu haɗa kai mu zo kori guda. Muna cikin aiki, muna neman Ubangiji ya taimaka mana mu samu zaman lafiya.
Masana dai sun ce idan ana son samun nasara a yaƙi da ta'addanci a nahiyar Afirka, ya kamata masu ruwa da tsaki ciki da ƙungiyoyin yankunan nahiyar su taka muhimmiyar rawa, ganin cewa waɗanda suke cikin gida sun fi sanin matakan da ya dace akan waɗanda daga waje za su zo. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoton. To kamar yadda kuka ji a shirinmu na rana ɗazu, a jiya Lahadi ne Muryar Amurka ta shirya wani zauren tattaunawa da wasu gwamnonin arewacin Najeriya, ciki har da Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi da sauransu, inda suka tattauna akan batutuwa da yawa, musamman ma ƙalubalen tsaro. Gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, na ɗaya daga cikin gwamnonin da suka halarci taron. Jiharsa ta Zamfara na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa. Ga tambayar da Murtala Faruk Sanyin na ya yi masa.
To, bari mu dawo ga gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal. Akwai rahotanni da ke cewa 'yan bindiga suna ɗora haraji kan wasu mazauna yankunan jihar ta Zamfara. Za a iya cewa matsalar ta kai har wataƙila sai jama'a sun sama kansu mafita kenan, ko yaya abin yake?
To, salamu alaikum. Kamar yadda ka sani, matsalar tsaro kusan ta wuce shekara 10 mun same ta ne a jihar Zamfara. Amma da ikon Allah mun tashi haikan mu tabbatar da cewa mun ceci al'umma. Kuma muna bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda mun bullo da hanyoyi daban-daban na tabbacin cewa kusan kowace ƙaramar hukuma akwai mutane wanda suke kula da wannan wurare. Abin da ka faɗa haka ne, akwai wurare daban-daban inda 'yan ta'addan nan sukan ɗora ma al'umma haraji cewa sai sun ba su kuɗaɗe kafin su ba su su yi noma. Wannan gaskiya ne. To amma mu kuma a tsaye muke mu tabbatar da cewa duk inda muka samu labari akwai irin wannan abubuwa, mun yi abin da ya kamata, mun tura jami'an tsaro don su tabbatar da cewa sun kare al'umma kuma sun hana wannan haraji da ake ɗora. Wannan akai muke, kuma za mu ci gaba da yin wannan abu da ikon Allah har sai mun samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
To shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.